Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford, Ivan Toney, yana sha'awar son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal bayan da ake dab da cire dakatar da shi na tsawon watanni 8 saboda karya dokar yin tata na hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila, wanda za a cire dokar dakatar da shi ɗin a watan Janairu, yanzu jaridar Miro. A nan kuma ana sa ran ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Kalvin Phillips, zai bar ƙungiyar a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United da Everton na daga cikin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila, in ji DI. Wani labari ya bayyana cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta UEFA sun yi kira ga shugabannin ƙungiyoyin Turai don gargaɗin su game da wata barazana. An bayyana cewa suna fargabar cewa ƙasar Saudi Arabia za ta iya samar da sabuwar gasar Super League wacce za ta yi hamayya da gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, tare da samar da maƙudan kuɗaɗe fiye da gasar cin kofin zakaran ta nahiyar Turai, in ji jaridar Bill. Tun da fari dai shugabannin ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona, Manchester United da sauran ƙungiyoyin Turai sun yi gamayyar haɗuwa domin ƙirƙirar sabuwar gasar Super League ta yankin Turai, amma daga bisani hakan ya ci tara, kuma kawo yanzu ana ganin cewa ƙasar Saudi Arabia za ta ƙirƙiri sabuwar gasar Super League wacce za ta iya jan hankalin manyan ƙungiyoyi a duniya. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon na iya yin yunƙurin dawo da ɗan wasa Eric Dier ƙungiyar a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, ko kuma su jira lokacin da kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a lokacin bazara mai zuwa, kamar yadda jaridar Times ta wallafa. A nan ma dai shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, Aurelien De Laurentiis, ya bayyana cewa kawo yanzu ba lokaci ne mai kyau tare da kocin ƙungiyarsa ba, Rudi Garcia, inda ya ƙara da cewa lokacin da ka yanke shawarar zuwa gasar Serie A a matsayinka na sabon koci da bai taɓa sanin ƙwallon ƙafar ƙasar Italiya ba, tabbas komai zai iya faruwa da kai. Shugaban ya ƙara da cewa zan yanke shawara mafi kyau a daidai lokacin da ya dace. Magoya bayanmu ba za su iya rinjaya ta ba akan yanke shawarar da zan yi. Fabrizio Romano ya wallafa hakan. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na ci gaba da sha'awar neman siyan ɗan wasa João Palhinha a lokacin kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, duk da cewa ɗan wasan ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham. An bayyana cewa sabuwar yarjejeniyar Palhinha bata haɗa da batun sakinsa ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a shirye take ta biya kusan fan miliyan 55 a kan Palhinha a kasuwar musayan 'yan wasa da ta gabata. Ƙungiyar ta Jamus ka iya ƙara farashinta a watan Janairu a kan ɗan wasan tsakiyar, inji MG Griezmann. An bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Xavi Hernandez, tare da ma'aikatansa sun ji daɗin rawar da ɗan wasa Alan Varela ya yi a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. An bayyana cewa ɗan wasan yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da Xavi ke sa ido a kansu. Amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bata taɓa yunƙurin neman siyan ɗan wasan ba tun lokacin da yake taka leda a ƙungiyar Boca Juniors. Sai yanzu da yake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto, in ji jaridar Sport. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham na son siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gent ɗan ƙasa Najeriya, wato ɗan wasa Gift Orban, a kan fan miliyan 25, in ji jaridar Team Talk. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham suna son siyan ɗan wasa Orban domin mai gurbin ɗan wasan su Alessandro Mitrovic, wanda ya koma ƙasar Saudi Arabia tare da ƙungiyar Al Hilal. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United na sa ido sosai akan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Brahim Diaz, wanda a halin yanzu farashinsa ya kai euro miliyan 20. A cewar jaridar AS, ƙungiyar ta ƙasar Ingila za ta yi ƙoƙarin ɗaukar tsohon ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan domin ƙara ƙarfin tawagarta. An bayyana cewa ɗan wasa Brahim Diaz yana da sauran kwantaragi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid har zuwa Yunin shekarar 2027. Rahotanni daga ƙasar Italiya sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli na zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, wato Julio Enciso, a matsayin wanda zai maye gurbin ɗan wasa Victor Osimhen, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Chelsea Suka jima suna zawarcinsa. A cewar rahoton Sport Witness, Julio Enciso yana da darajar euro miliyan 40 a kasuwa kawo yanzu. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na shirin ninka tayin albashi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi domin ɗaukar ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Alphonso Davies. In ji sabon rahoton jaridar Transfer Football. Da fari dai jaridar Maka kwanan nan ta rawaito cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shirya sanya hannu a kan siyan ɗan wasan bayan na hagu, wato Alphonso Davies, a shekarar 2024 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na ci gaba da laliban sabbin matasan 'yan wasa masu hazaƙa. Kuma ƙungiyar ta Manchester United na son siyan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica, wato João Neves, mai shekaru 19 a duniya. Kuma tuni 'yan leƙen asirin Manchester United suka tabbatar da ingancin ɗan wasan na ƙasar Portugal, inji Sunsport. An bayyana cewa bayan faɗawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami gasar ajin gajiyayyu daga gasar Major League Soccer MLS ta ƙasar Amurka, an bayyana ƙungiyoyin Saudi Arabia za su nemi ɗaukar aron ɗan wasa Lionel Messi na tsawon watanni 6 masu zuwa, in ji jaridar Diario Sport. A nan kuma wani labari ya ƙara tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na son ƙara sabon lamba 9 a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu a cikin tawagarta, kuma tana matuƙar sha'awar ɗaukar ɗan wasa Ivan Toney. An bayyana cewa ƙungiyar da ɗan wasan sun fara tattaunawa kwanan nan kamar yadda suka tattauna a kwanakin baya, in ji jaridar Team Talk. Baya ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Chelsea tana dakon makomar ɗan wasa Ivan Toney a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu da zarar dakatar da shi na tsawon watanni 8 ta ƙare. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data, kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.